Ga misali, addinin Musulunci ya samu mace a matsayinta na ‘ya, ba a so a haife ta. Ita ‘ya ce, namiji ɗaya mace ɗaya, duk tare aka haife su. Kuma Allah ya ga dama ya tsara wa uwar ta ɗauki cikin namiji da mace. Amma wallahi tana iya haihuwa, a kawo ‘yar, a tona rami tana da rai, a danne ta, sai a bar ɗan ya tashi, sai su rufa asiri da uwar da ɗan, sai a ce ai ta haifi yaro namiji, an danne wancan ɗin, ba ma za a gaya wa kowa ba ballantana, saboda shi ne ma'anar am yadussuhu fit turab. Sai zama wannan kaskancin ya sa har su ma matan sun yarda an sa musu wannan sense of inferiority, suna ji kamar ba su da amfani, ta yadda idan ta haifi mace, saboda mijin baya so, sai su rufa asirin juna su danne macen su kashe ta. Idan ta haifi namiji kuma tana celebration, tana nuna wa kowa ta haifi namiji. Har an sa su suma sun yarda da kaskancin cewa kamar ba su da amfani. Don haka idan tana gidan mijinta tana da ciki, kullum tsoro take, me za ta haifa? Idan ta haifi namiji tana da amfani, idan ta haifi mace kuma ita ba ta da amfani, abin da ta haifa ma banza ne. Addinin Musulunci ya canza wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, lillahi mulku samawati wal ard, yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur, aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima, innahu alimun qadir. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Allah ne ke da mulkin sammai da ƙasa, yana halittar abin da ya ga dama, shi yasa zai iya halittar mace, zai iya halittar namiji. Sai ce yahabu liman yasha'u inathan, wanda Allah ya ga dama sai ya masa baiwar ƴaƴa mata. Da Allah ya tashi faɗar haihuwa sai ya ce baiwa, da ya tashi lissafa ƴaƴan da ake baiwa da su sai fara faɗan ƴa mace. Sai addinin Musulunci ya fara nuna wa duniya for the first time in history cewa haihuwar ƴa mace baiwa ne gaba da haihuwar ɗa namiji a matsayin baiwa. An samu civilizations a baya da za su yi ƙoƙarin daidaita namiji da mace. Amma Musulunci da ya zo sai ya ce baiwa ce haihuwa, amma baiwar da ta fi kowace ita ce Allah ya baka ɗiya mace. Sai ya fara da ita kafin ya faɗi baiwar ɗa namiji. Yahabu liman yasha'u inathan, Allah yana ba da baiwa ga wanda ya so. Ashe sai Allah ya zaɓa ma kafin ya baka ƴa mace. Nan ne suka fara gane ashe dama haihuwar mace baiwa ce, kuma haihuwar mace ma sai wanda Allah ya ga dama ya zaɓa yake bashi. Ku lura, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haifi ƴaƴa bakwai, mata su suka fi yawa sama da maza. Alama ce ta cewa yahabu liman yasha'u inathan. Sannan dukkan ƴaƴansa mazan nan sai da suka mutu suna ƙanana, ba wani ɗa ɗaya cikin ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya taɓa balaga namiji. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Amma ƴaƴansa mata duka sai da Allah ya bar su suka zo masa qurratu ayn ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dukkan su ma sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aurar da su da kansa. Wasu har suka haihu yana da rai, sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya nuna cewa baiwa ce ta musamman a ce Allah ya baka haihuwar ɗiya mace. Da a tarihin duniya ba a san wannan ba sai da addinin Musulunci ya zo. Bayan wannan, addinin Musulunci ya sa mace bayan ta zama uwa ɗin, ɗan da aka haifa, a'a, tana matsayin ɗiya kenan nake magana. Tana matsayin ɗiya. Lokacin da aka haife ta, da ana shawara akan ko za a binne ta, sai Allah ya ce da ɗiya mace da ɗa namiji dukkansu za ka daidaita su wajen tarbiyya, za ka daidaita su wajen ɗaukar nauyi, za ka daidaita su wajen bukatu na yau da kullum. Annabi sallallahu alaihi wasallama, wani sahabi ya zo ya ce da shi, ya Rasulallah, ina so in yi kyauta wa ɗana wani da fili a wuri kaza. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a kulla waladika wahabta hadha? Duk ƴaƴanka ne ka ba su haka? Yana da ƴaƴa maza da mata.
Sai ce a'a, wane ne na fara bashi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqullaha wa'dilu baina auladikum. Ku ji tsoron Allah, ku yi adalci tsakanin ƴaƴanku. Al-aulad yashmalu dhukura wal inath, yashmalu al-banati wal banin. In an ce aulad, ya haɗa ƴaƴa maza, ya haɗa ƴaƴa mata. Sai Allah ce ku ji, ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ji tsoron Allah, ku yi adalci tsakanin ƴaƴanku maza da mata. Don haka a wajen tarbiyya da ɗaukar nauyi da biyan buƙata, ka kai su makaranta, ka sai musu sutura, ka ba su abinci, a musu kiwon lafiya, ba a bambanta namiji da mace, duka iri ɗaya ne. To sai addinin musulunci sai ƙara wa mace kuma wani abu nan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka zo tarbiyyar mace, ka ƙara mai da hankali da sa ido akan tarbiyyarta, saboda muhimmancin tarbiyyarta da muhimmancin ƙarin sa ido ya ɗara na muhimmancin tarbiyyar namiji. Namiji kana iya idan ya kai shekara 7 ma ka ce kawai ya fita ya riƙa kwana a gidan maƙocinka, daga can su wuce kasuwa ko su wuce gona ko a riƙa zuwa da shi makaranta. In ka ga dama ba za ku sake haɗuwa ba, an so sai ranar auren sa ya zo ya sanar da kai. Ana iya wa yaro namiji haka ko ba za a iya ba? Za ka iya wa mace haka? Ba za ka taɓa iya haka wa mace ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda Allah ya bashi ɗiya mace, ya yi mata tarbiyya, ya ji tausayinta har ta girma, ya mata aure, wannan kaɗai ya ishe shi a masa tukuici da aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗi haka akan tarbiyyar ɗa namiji ba. Za ka iya haifar ‘ya'ya 12 alaramma maza su haddace Alƙur'ani, amma wannan kaɗai ba shi zai sa a maka tukuici da aljanna ba, sai idan wani abu da ya zama intaji ne na ‘ya'yan, aw waladin salihin ya da'u lahu, ko ya zama sun yi wani aikin alkhairin da kai kana da tasiri a kai, ko dai a haɗa dai indirectly a tara a baka, amma ba kawai saboda namiji ka haifa ka masa tarbiyya ba. Amma mace ƙwaya ɗaya tana da darajar da ba sai ta haddace Ƙur'ani ba, ba dole sai ka sa ta a makarantar boko ba, in dai iya gwargwadon abin da za ka iya na tarbiyya mai kyau, har ta girma, har kai mata aure, ka rabu da ita lafiya akan doron addinin musulunci da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka gama. Ko mijin shi bai je ya riƙe ta da amana ba, daga lokacin da ka aurar da ita, a lokacin da yardar Allah ka samu lasisin aljanna. Akwai halittar da Allah ya mata baiwa da daraja irin wannan a ce kawai tarbiyarki zai sa a ba da aljanna? Akwai tarbiyar halittar da take da tsada a wurin Allah ashe da ta kai har tukuicin wannan tarbiyar aljanna? Wannan ita ce ya mace. Kaga daga zero ta kai 100% kenan fa. Daga wanda ba a son ganin ta sai dai a haƙa rami a binne ta, yanzu ta kai wanda a sanadiyar ta zaka samu aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana a gidansa sai wata mai bara ta shigo, tana da ‘ya'ya biyu mata. Sai ta shigo da su, tana riƙe da su, suna jin yunwa, ba abin da za su ci, ita ma tana jin yunwa. Sai ta zo bara a wurin Nana Aisha, kuna da ɗan wani abu ne? Nana Aisha ta bankaɗa, sai ta samu dabino ƙwaya uku, sai ta kawo, ta ce ba komai sai wannan. Ta karɓa, ta ce mun gode. Tana karɓa sai ta ba ‘ya ɗaya dabino ɗaya, ‘ya ɗaya dabino ɗaya, ita kuma sai ta ci ɗaya ta haƙura. A madadin ta cinye ukun su samu a ruwan nono, a'a, tunda sun fara ci sai ta ba wannan, ta ba wannan. Da ta ba su, Nana Aisha tana kallo, sai ta ga sun yi sauri sun lankwame, sai suna mata haka, ɗan sauran ƙwaya ɗaya da yake hannunta suna so. Amma tausayi irin nata akan ‘ya'yanta, sai ta ɓara biyu, ita ta haƙura, sai ta ba wannan, ta ba wancan, sai suka cinye. Nana Aisha kuma ba ta da komi ƙari illa waɗannan, haka ta haƙura ta bar ta fita. Wannan abun ya shiga zuciyarta sosai. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana dawowa ta labarta masa, ta ce ka ga wata mata abin tausayi mai bara, kaji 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 yadda aka yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ai duk wanda Allah ya jarrabe shi da bashi ƴaƴa, Sai ce mata, saboda matar ta zo da 'ya'ya mata ne, kuma ya musu tarbiya har ya rabu da su lafiya, face sun zo masa sanadiyar samun aljanna.